Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu ‘yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution TV. Sunana Mustapha Musa, ni ne mamallakin wannan tasha. A ɗan uwa, kada ka manta, ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha tamu mai albarka, da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa, wanda hakan zai bada damar a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Kada ku manta, wannan shine bidiyo na biyu kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo. Wannan shine bidiyo na biyu na yadda mutum zai haɗa application da website na VTU, ma'ana na sayar da data da kanshi. To idan ba ku manta ba, inda muka tsaya a bidiyon da ya gabata, mun yi muku bayani tun daga farko zuwa ƙarshe ne yadda mutum zai saye domain da hosting, kuma mun yi muku bayanin abin da ake kira domain da abin da ake kira hosting. Abin da za mu ci gaba a kai shine yanda na san cewa duk wanda ya kalli bidiyo na farko, idan ya riga ya je ya sayi domain da hosting, to a halin yanzu an riga an turo mai confirmation, kuma a domain ɗin shi ya riga ya buɗe. Kamar yadda na gaya muku cewa za a turo muku message kamar haka tun daga lokacin da ka biya ka fara sayan domain, za a turo ma message na farko kamar haka. Wannan shine message na farko da za a fara turo ma na invoice. So wannan shine message na biyu na order confirmation. Sai kuma wannan shine message na uku, lokacin da ka riga ka yi payment, Paystack za su turo ma payment ɗinka. Sai kuma wannan shine message na huɗu na invoice payment confirmation. Sai kuma wannan shine message na biyar, wanda shine za yake ɗauke da information ɗinka na domain da hosting, ma'ana za ku gan shi account information. Sai kuma wannan shi kuma shine na shida, shi kuma domain registration confirmation, wanda idan aka turo ma shi, to shikenan, domain ɗinka ya riga ya buɗe. Za ka sayi domain ka gama, za a fara turo ma wannan message da za ka gani na biyu. Za a iya turo ma shi wannan message na huɗu, za ka gan shi ya turo, an turo ma information ɗinka, amma idan ka je ka taɓa domain ɗinka sai ka ga bai buɗe ba. To dole za ka iya jira ko da zuwa bayan wata huɗu, zuwa bayan awa 4 ne. A musamman domain ɗinka idan .com.ng ne, yana iya ɗaukar awa 4 bai buɗe ba. So za ka iya jira irin bayan awa 4, idan sun turo ma domain registration confirmation, so wannan domain ɗinka ya buɗe, za ka iya continue. So yanzu da farko, idan an riga ka riga ka sayi domain ɗinka, aka turo ma wannan message gashi wanda yake ɗauke da account information. Da zaran ka shiga cikin message ɗin da za a turo ma cikin Gmail ɗinka, za ka ga bayanai kamar haka, za ka ga bayanai kamar haka. Misali, za ka ga ga nan ka registration, ga domain name ɗinka mamusdata.com.ng. Idan ka taɓa domain ɗin naka, za ka ga zai buɗe kamar haka. So misali, idan ka ga ya nuno ma ƙila ya buɗe kamar haka, so ka ga idan ka taɓa shi, ko da ya nuno ma irin haka, in dai ya nuno ma haka, to ba damuwa ba ne, saboda wannan ya riga ya buɗe. Dalilin da ya sa ya nuno haka, ba mu ɗora komai akan domain ɗin ba, to shi ya sa ya riga za ku ga ya nuno haka. So amma idan bai buɗe ba, kawai abin da zai nuno baƙi zai nuno, ko kuma ya nuno gaba ɗaya totally dai domain ɗin not found, not found, ka gane ba? So yanzu bari mu koma cikin Gmail ɗin namu sai mu ƙarasa muku bayani. So akwai abin da ake kira control panel, wanda cikin shi ne za ka yi duk wani aiki da za ka yi. Misali, za ku ga yanan nan sun nuno min login details ɗina, ga login details ɗina, ga username, ga password. Sai kuma wannan za ku ga na rubuta accessing hosting control panel, cPanel directly. So wannan link ɗin shi za ka taɓa, wanda zai kai ka direct zuwa cPanel. Misali, idan ka taɓa link ɗin, zai buɗe ma, zai kai ka direct zuwa cPanel inda za ka yi login na cPanel ɗinka. Da zarar ya kawo ka waje kamar haka, abin da za ka yi, sai ka sake ka koma cikin Gmail ɗin, sai ka yi copy na username ɗinka kamar haka. Wannan shine username, zan yi copy, sai ka dawo ka yi pasting ɗin shi a nan. Sai ka koma ka yi copy na ainihin password ɗinka kamar yadda za ka gan shi full, za ka yi copy ɗin shi kamar haka. Idan ka yi copy, sai ka je shi ma sai ka yi pasting ɗin shi, sai ka danna login. cPanel ɗinka zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. Idan ya nuno ma, misali ya nuno ma irin wannan abin, za ka zo za ka taɓa wannan allow ɗin, ka ba shi allow, zai ɓace. Sai ka danna skip. Na san kai idan ka buɗe naka ba zai buɗe ma haka ba, zai buɗe ma ne kamar haka.
Za ka ga cPanel ɗinka ya riga ya buɗe kamar haka. Sai kuma hanya ta biyu da zan gaya muku wanda za ka iya login ɗin cPanel ɗinka ko da ba ta cikin wannan ba, ko da ba ta email ɗinka ba. Idan kana ga kamar wannan ya yi ma wahala, to za ka iya komawa can cikin hosting ɗinka, cikin office host ɗinka, inda ka yi register da inda ka riga ka sayi domain da hosting ɗinka, za ka iya komawa a can. Misali ga yanan. Idan ka buɗe kai login, zai nuno ma domain ɗin da ka siya, za ka gan shi. Da yake ni kun ga ina da kusan domain guda huɗu a kai, za ku ga ga nan sun lissafo min su. To amma kai da yake guda ɗaya ne wanda ka saya, zai nuno ma guda ɗayan kamar haka. Yanzu misali ga wannan shine sabo wanda muka saya na saman ɗin nan, mamusdata.com.ng. So idan ka zo daga ƙarshe wajen manage ɗin nan, bari in dawo da shi normal site. So misali idan ka zo kan wannan, sorry. Idan ka zo kan wannan ɗinka, za ka zo nan inda sunan domain ɗin naka yake. Za ka ga wani waje inda aka rubuta manage, ga ya nan. Da zaran ka taɓa manage ɗin nan, zai nuno ma login to cPanel. In ka lura za ka ga ya nan shine sama, login to cPanel. To shi ma da ka taɓa shi, direct zai kai ka cPanel direct, ba tare da sai ka tsaya sa password da me da me da sauransu ba. So idan ya zo da kai cPanel, abu na farko da za ka yi shine ka mayar da browser ka desktop site. Ma'ana browser ka ya dawo kamar kana aiki da kwamfuta ne, shine zai fi ma sauƙi kenan. Idan ka zo akan Chrome browser ɗinka, ka duba daga sama, za ka ga akwai wani ɗigo-ɗigo kamar guda huɗu haka. So idan ka taɓa shi, zai nuno ma waje kamar haka. In ka duba da kyau, za ka ga yana an rubuta desktop site, za ka ga alamar screen na kwamfuta a nan. So sai ka yi ticking ɗin shi. Da zaran ka yi ticking ɗin shi, zai loading, zai gama, zai dawo da kai, zai dawo ma da screen ɗinka desktop site. So ko da ya log out, sai ka koma ka yi copy na wannan password ɗinka da wannan, sai ka dawo ka sa. Amma yanzu ni ba zan yi copy ba, zan dawo kuma zan sake yanda na ce muku, continue login to cPanel. Zai sake dawowa da ni ciki kamar haka. So abin da yanzu za mu yi shine za mu yi uploading na script. Abin da ake kira script kamar template ne wanda programmer sun riga sun tsara design na website ne. Kawai kai za ka zo za ka yi saye wannan script ɗin ne, sai ka aza, sai ka yi editing ɗin shi, ka sa duk wasu bayanai naka, wanda shine abu mafi sauƙi kenan wajen haɗa website idan ka sayi script ɗin, saboda mutum ba zai iya haɗa wannan script ba, dole sai mutum ya kasance ya yi programming, ya iya programming sosai. Manyan programmers su ne suke haɗa script ɗin, suke haɗa template ɗin suna saidawa saboda sauƙaƙa ma waɗanda suke web design haɗa website. So abin da za a yi na farko shine za ka taɓa wajen file manager. Za ka yi location ɗin file manager, ga ya nan. To da zaran ka shiga file manager ka, zai buɗe ma waje a kamar haka. Za ka gani ya buɗe kamar haka. So abin da za mu yi kawai yanzu, za mu yi uploading na script ɗin. Kada ku manta, idan kana da buƙata na dole dole sai da script ɗin ake haɗa wannan website. So idan kana da buƙata, kana so ka haɗa, kana da buƙatar da script ɗin, so za ka yi min magana. Idan ka duba description za ka ga number na. Idan kuma a Telegram ne ko a WhatsApp duka, za ka ga link inda zai kai ka zuwa inbox ɗina, ko kuma za ka ga number na, sai ka ɗauka ka yi min magana ta WhatsApp. Muna sayar da script ɗin cikin farashi mai sauƙi, musamman ga waɗanda suka kalli bidiyon mu suka biyo mu domin su sayi wannan script ɗin su cika wannan aikin da muke koyarwa. Wanda muna koyawa mutane ne musamman idan kuka ga muna koyarwa da yaren Hausa saboda mutanenmu na Arewa su amfana. Wannan aikin da nake koya muku, idan za a haɗa ma mutum VTU website, sai ku tambaya ku ga ko nawa ake haɗa VTU website. ₦60,000, ₦45,000 haka ake haɗa VTU website da application. To amma ga na koya muku kyauta cikin sauƙi, script kawai za ka saya ka zo ka haɗa da kanka. Kuma idan ka sayi wannan script ɗin, ko wani yake so, ko wani kake so ka yi ma website ɗin, za ka yi amfani da wannan script ɗin da ka saya kuma ka haɗa mutum, ka yi ma mutum customizing, ka sa ma bayanan mutum duk yanda mutum yake da buƙata, ka mai setup ɗin komi kamar yadda zan yi a wannan bidiyon. Wanda mutane da dama ba su Ba su gane description ba. Idan aka ce description a YouTube, sai wasu ba sa fahimta yadda za su yi su duba description. To yanda za ka yi ka duba description, idan ka yi playing ɗin bidiyo, to za ka duba sunan bidiyon. Misali, wannan bidiyon ga sunan shi nan, ga sunan bidiyon nan, za ku ga yadda za ka haɗa website da application na sayar da data cikin sauƙi. To wannan sunan bidiyon kawai, inda rubutun suna yake kawai shi za ka taɓa. Da zaran ka taɓa, zai nuno ma da description. So sai ka duba, za ku ga number mu na WhatsApp nan, ga link nan, ga WhatsApp group ɗinmu da Telegram group ɗinmu. So duk wanda yake da buƙatar script, da zaran ka duba description ko kuma comment na farko, za ka ga link ɗinmu na WhatsApp ko kuma number mu ta WhatsApp, sai ka yi mana magana direct. Za mu saida ma da script, za mu tura ma ka yi uploading. Kuma duk abin da baka gane ba, idan ka tambaye mu, za mu yi ma bayani, za mu nuna ma insha Allah. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi uploading na script ɗina. Yanda za ka yi uploading na script ɗinka shine za ka yi location na, za ka shiga public_html, shi za ka shiga, ga yanan ba. So ga yanan, wannan na gefen za ka taɓa, wannan ba zai buɗe ba saboda ba da kwamfuta ne muke aiki ba. So sai ka zo ka taɓa kan wannan folder wanda aka rubuta ma public_html, ita za ka taɓa. Sorry, da zaran ka taɓa ta, za ka tarar da folder ɗaya ce a ciki. To folder ɗayan da ka tarar da a ciki, ita ma za ka fara goge ta. Idan ka marking ka, zai nuno ma delete, zai nuno ma option kamar haka, sai ka zaɓi delete. Idan ka zaɓi delete, sai ka zo ka taɓa wannan skip the trash, ka yi marking ɗin shi, sannan ka taɓa confirm, sai ka yi deleting. Idan ka yi deleting, ka ga cewa ba wani folder ko ɗaya. Ko da ba wannan folder kaɗai ka tarar a ciki ba, duk foldodin da ka tarar su a cikin wannan public_html ɗin, ko folder nawa ka tarar a ciki, kawai duka za ka goge su ne. Sai ka tabbatar da ya dawo ba folder ko ɗaya a ciki, sai ka zo daga sama, za ka ga inda aka rubuta upload, ga ya nan, sai ka taɓa upload. Idan ka taɓa upload, zai kawo ma waje kamar haka. Abin da za ka yi shine sai ka taɓa nan da aka rubuta select file, sai ka zo ka zaɓi file. Zai kai ka a file manager ɗinka, sai ka ɗauko file ɗin da za ka sa. So yanzu za mu je inda za mu ɗauko file ɗinmu. Mun riga mun ajiye file ɗinmu a nan. So za ku gan shi, ga yanan, create Niger, za ku ga zip folder ne, to shi za mu taɓa. Da zaran ka taɓa shi, sai ka jira shi ya gama loading. So idan ya gama loading ya kai 100% ma, ba za ka je ko ina ba, za ka ƙara jiran shi sai ka tabbatar da wannan blue ɗin ya koma green. Sai ka tabbatar wannan kalan ya koma green. Sai mu ɗan jira mu ga sai koma green yanzu. So yanzu kun ga ya riga ya koma green, ya riga, ma'ana file ɗin ya riga ya yi uploading. So kawai sai ka taɓa wannan da aka rubuta go back to wannan na ƙasan, shi za ka taɓa. Da zaran ka taɓa, zai dawo da kai. Za ka ga script ɗin ga yanan ya nuna kamar haka. Abin da za ka yi na farko kuma, za ka ɗora hannunka akan script ɗin, sai ka holding. Idan ka dahe akai, zai nuno ma option option kamar haka. Abin da za ka yi, sai ka zo wannan, ka zaɓi inda aka ga an rubuta extract, shi za ka taɓa. Da zaran ka taɓa, zai nuno ma, sai ka ba za ka rubuta komai ba, kawai sai ka zo ka taɓa wannan extract file, sai ka jira ya gama loading, ya extraction. So ya riga yanzu ya riga ya gama extraction. Abin da za ka yi kawai, sai ka taɓa close. Za ka ga ga script ɗinmu nan ya riga ya extract. So sai kuma abin da za ka yi gaba, sai ka duba wannan file ɗin wanda ka yi extraction, ga yanan, kun gan shi ba. So sai ka goge shi. Da ka ɗora hannunka akai ka holding, zai nuno ma option, sai ka taɓa delete. So mun riga mun yi uploading ɗin shi, yanzu ba mun yi extracting ɗin shi, yanzu ba mu da buƙata da ita zip folder ɗin, za mu goge shi. So mun riga mun goge shi. To zaran ka goge, abu na gaba da za ka yi shine za ka dawo, za ka taɓa wannan alaman na cPanel ɗin, sai ka dawo home page ɗinka na cPanel. So ran ka dawo, abin da za ka fara yi shine za ka yi creating na email. Yanda za ka buɗe email, idan ka duba za ka ga shine option na farko, sai ka taɓa. To da zaran ya buɗe, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. Sai ka zo ka taɓa ga waje nan inda aka rubuta create, shi za ka taɓa wannan.
Idan ka taɓa create ɗin, zai nuno ma inda za ka buɗe email ɗinka. Za ka ga domain ɗinka nan, mamusdata.com.ng. To yanda za ka buɗe email ɗin, za ka iya rubuta support@mamusdata.com.ng ko kuma info ko kuma email. Yanzu misali za mu rubuta, oh my God, so sorry, za mu rubuta info. Misali kun ga info@mamusdata.com.ng. Sai ka zo wajen password. Wajen password ɗin nan, abin da za ka yi, za ka zo za ka taɓa wannan wajen da aka rubuta generate, saboda ana buƙatar strong password ne, password mai kyau wanda ba a samu, wanda wani ba zai iya guessing ɗin shi ya zo ya yi hacking ɗin website ɗinka ba. So za ka zo sai ka taɓa wannan generate ɗin da kuka ga na nuna alama, wanda za su yi ma generating na password. So abin da za ka yi, idan ka taɓa generate ne, aka yi ma generate na password, sai ka zo ka yi copy. Sai ka zo ka yi copy na wannan password ɗin naka. Idan ka yi copy ɗin shi, sai ka zo ka samu waje sai ka ajiye shi. Misali sai ka je, kana iya zuwa sai ka je WhatsApp ka samu wani contact naka. Sai ka zo ka samu wani contact naka daban sai ka ajiye. Misali kun ga ga password ɗina nan na ajiye kuma na rubuta mai alamar email password. Na riga na ma alamar email password saboda kada in manta. So sai ka dawo kawai sai ka danna create. Da zaran ka danna create, ka riga ka yi create na Gmail. So sai kuma abin da za ka yi gaba shine sai ka zo ka yi create na database. Sai ka sake dawowa homepage ɗinka. Idan ka zo homepage ɗinka, sai ka zo ka ƙasa, ka yi zooming, za ka ga MySQL database wizard. To shi za ka shiga. Wannan MySQL database wizard nan za ka shiga, sai ka yi creating database. So za ku ga ya nuna ma database name, sai ka rubuta misali, bari kawai zan ɗauki wannan da yake akan keyboard ɗina, sai misali na ɗauki real ɗin nan, sai ka danna next step. Daidai username, abin da za ka ƙara ka tabbatar ya kai kalma huɗu. So sun nuno min database username. Kuma again sai ka ƙara rubuta irin abin da ka rubuta can, shi za ka ƙara rubuta wannan. Yanzu database name ɗinka da database username ɗinka ya zama iri ɗaya saboda gudun matsala. So shi ma nan za ka yi ƙoƙari za ka yi generating na password ɗin ne saboda shi ma gudun matsala. Saboda database kamar ita ce shine komai a website. Idan ba database, idan kuma aka yi hacking na database ɗinka, shi kenan website ɗinka ya lalace. So sai ka taɓa password generator. Da zarar ka taɓa password generator, zai nuno ma a waje kam zai nuno ma ga yanan ya ka yi copy na password ɗin da ka yi generating ma'ana. So yanzu za mu yi copy ɗin shi, shi ma sai mu je can inda muka ajiye password ɗinmu na Gmail, shi ma mu ajiye shi. So ga yanan. Shi ma ga yanan na yi mai alaman cewa database password na ajiye. So sai ka koma can sai ka wannan ticking na ga yanan, "I have copied this password in a safe place." Sai ka yi ticking na cewa ka yi copy, sai ka taɓa use password. To duka password ɗin zai hau. Za ka ga ya nuna very strong 9700%. Sai ka taɓa create user. To shi kenan, ka riga ka yi copy na password ɗinka. Ka riga ka yi creating na database ɗinka. So abin da za ka yi next shine kuma shi ma a database username ɗinka, shi ma za ka zo ka yi copy ɗin shi. Kamar yadda za ku ga, yana daga cikin advantage ɗin da ya sa na ce da database user da database username kusa iri ɗaya. Yanzu za ku ga nan da sama da ƙasa duka iri ɗaya ne. Yanzu kawai ɗaya zan yi copy. Ga nan na highlighting ɗin shi, zan yi copy. Shi ma in ka yi copy, shi ma sai ka je ka samu waje ka ajiye. So Kawai sai ka zo nan ka taɓa all privilege ɗin nan, shi za ka taɓa, sai ka taɓa wannan da aka rubuta make changes. So shikenan, ka riga ka gama buɗe database ɗinka. Abin da za ka yi gaba shine za ka sake koma cikin file manager. Ku natsu da kyau sosai saboda nan aiki yake. Idan ka dawo file manager ɗinka, za ka sake dawowa wannan wajen a public_html, sai ka taɓa. Idan ka taɓa folder public_html, za ka ga ga yanan folder ɗinka sun riga sun buɗe. A nan ma za ka ga ga yanan a shi ma foldodin sun riga sun zo a nan. To abin da za ka yi, wannan gefen shi za ka kula da shi. Wannan gefen, saboda ba kwamfuta muke da shi ba, balantana mu ce mu yi double click akan folder ta buɗe. To dole za mu yi amfani da wannan size ɗin ne. Za ka ga duk inda ka ga alamar plus wanda zaran ka taɓa shi, to folder za ta buɗe ne. To shine advantage ɗin wannan, so sai ka lura da kyau. Abin da za ka yi shine yanzu za ka zo wajen folder nan ta core. Ita za ka zo sai ka taɓa wannan plus na gefenta. So za ka ga ta riga ta buɗe ma a nan, sai ka zo ka duba wannan models, shi za ka taɓa wannan na huɗun. Ga ya nan. Ku natsu da kyau sosai. Idan ka taɓa wannan model ɗin, sorry, na yi mistake. So shi kuma zai buɗe kamar haka. To abin da za ka yi da farko shine za ka zo sama account, za ka ga nan, za ka ga account.php, sai ka zo ka ɗora hannunka a kai, kai holding, zai nuno ma kamar haka, sai ka yi locating na edit. Ga nan za ka ga shine na uku, edit da alaman biro. Idan ka taɓa edit ɗin nan, sai ka zo da ƙasa ka taɓa edit, ka yi confirmation na cewa nan kake so ka shiga. So idan ya buɗe, zai buɗe ma waje kamar haka. Sai ka natsu da kyau. Abin da za ka yi a nan shine za ka yi zooming. Kada ka yarda ko by mistake ka taɓa wani abu ko ka goge wani abu. Wannan kalma ɗaya idan ka riga ka goge, ka riga ka ɓata a website ɗinka kenan. Zai buɗe sai ka rasa ko meye matsalanka. Yanzu abin da za mu yi shine za mu yi locating na, sorry, ina ba nan za mu ba mu zo ba mu kawo nan ba. Abin da za ku folder da za ku buɗe idan kuka shigo wannan modal ɗin shine za mu fara buɗe modal.php. Za ku ga nan shine wannan, shine na biyar, modal.php, shi za mu yi location. Idan ka ɗora hannunka a kai, zai nuno ma edit, sai ka zo shi ma ka ba shi allow, ka taɓa wannan edit. So zai buɗe. Idan ya buɗe, abin da za ka yi location za ka yi, idan kana so abin ya ma sauƙi, za ka bibiye, za ka zo nan daga ƙarshe, za ka bibiye waɗannan lambobin, za ka yi location na number 18, number 17, number 18. Za ku ga nan an rubuta email username da email password. So abin da za ka yi a nan shine za ka zo wannan, ka lura akwai column guda biyu, kar ka yadda ka taɓa su, sai ka taɓa daidai kan wannan ng ɗin. Idan ka taɓa, abin da za ka yi sai ka goge wannan. Wannan shine email inda za ka sa email ɗinka. So ya kamata a ce na yi copy na email ɗina shi ma lokacin da na buɗe shi, amma ban yi copy ɗin shi ba. So amma kai za ka iya kai copy ɗin shi ko kuma ka riƙe yanda ya zan ka sa shi da sauƙi. So dalilin da ya sa ban yi copy ɗin shi ba saboda na rubuta shi ne da sauƙi. Misali, abin da kawai zan sa info, in ka sa info sai ka sa at misali sai ka kai kawai copy naka, ni zan sa @mamusdata.com.ng, shine email ɗina, shine email ɗin da na buɗe. To kai kuma za ka iya kai copy, in ka goge sai ka yi pasting na. Yanzu misali sai password, shi ma password sai ka goge. Kada ka lura da kyau wajen gogewa, kada ka yadda ka taɓa wannan column ɗin da yake ƙarshe. Abin da kawai yake ciki shine za ka goge. So yanzu na goge, zan je zan yi copy na password ɗin da na yi ajiye a cikin WhatsApp ɗina. Ga ya nan email password, zan yi copy na shi. To idan ka dawo sai ka yi pasting.
Ɗin shi a nan. Kun ga na riga na yi pasting. So shi kenan. Sai kuma abin da zan yi gaba shine a database. Database ɗin shi ma abin da za ka lura shine za ku ga number shine a sama, shine number 11. Za ku ga number 11, number 12, number 13 ga nan. A nan ne za ka sa database ɗinka shi kuma. Shi ma database mun riga mun yi copy ɗin shi da database username da database user da database password. So shi ma sai ka zo nan. Sai ka zo ka taɓa wannan. Sai ka goge. Abin da yake cikin tsakiyar column ɗin nan kawai za ka goge, sai ka je ka yi copy na database username ɗinka wanda ka riga ka yi copy ka ajiye. Sai ka koma ka yi pasting ɗin shi. Sai kuma username. Na duk iri ɗaya na sa, kuma kai ma sai ka sa iri ɗaya yanda ka ga zai yi ma sauƙi. Yanzu shi ma zan sake zan yi pasting ɗin shi. Tunda da database name da database username duka iri ɗaya na sa. Yanzu abin da zan je zan yi copy shine kawai database password. Zan koma zan yi copy na database password ɗina da na aje, ga ya nan. Zan zo zan yi pasting ɗin shi a nan. To shi kenan, ka riga ka gama. Idan kai wannan ka riga ka gama, abin da za ka yi kawai sai ka zo ka taɓa save changes. To da zaran ka taɓa save changes kawai sai ka zo ka taɓa close, sai ka rufe, ka riga ka gama. Abin da za mu yi na gaba yanzu shine za mu yi uploading na SQL, MySQL. So yanda za ka yi, za ka sake dawowa cikin file manager ɗinka. Idan ka dawo file manager ɗinka, sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, za ka ga PHP my admin. PHP my admin. So a nan za ka shiga, ga ya nan. Idan ka shiga za ka jira shi ya buɗe. So ga PHP my admin ɗina nan ya buɗe. Idan ya buɗe, abu na farko da za ka yi shine sai ka zo nan. Za ku ga ga database ɗina nan wanda na buɗe, ga nan shine na biyu. Sai ka taɓa kan database ɗin naka. Da zaran ka taɓa kan database ɗin ya buɗe, za ka ga ya buɗe kamar haka. To abin da za ka yi shine sai ka zo za ka ga layi layi nan guda uku a nan, su za ka taɓa. Idan ka taɓa su, sai ka zo ka zaɓi import, ga nan import ɗin nan, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi, duk wanda ya sayi wannan, duk wanda ya sayi script zai ga zan tura mai file guda biyu, da .zip da kuma .sql. To wannan .sql ɗin shine MySQL, shine shi za ka je ka yi uploading. Yanzu can inda na yi uploading na script, kun ga .zip na yi upload. To yanzu abin da zan yi upload shine .sql. So sai ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta choose file. So shi ma zai nuno ma file. To sai ka zo, za ku ga ɗazu wannan na yi uploading, wannan .zip ɗin ne shi ne uploading. To yanzu .sql zan yi uploading, ga nan shi zan yi uploading. So ga nan na riga na yi uploading. Da zaran ka taɓa shi ya zo, shi kuma abin da za ka kawai sai ka dawo nan ƙasa ka taɓa import. Ga nan, in kun duba da kyau za ku ga import daga ƙasa, shi za ka taɓa. So shi kenan, import has been successful. Za ku ga ga nan komi ya riga ya zo nan. To abin da za ka yi shine za ka yi locating na system users. Za ka ga SYS users, ga nan, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa kan shi zai buɗe kamar haka. So idan ya buɗe, abin da za ka yi shine za ka canza admin dashboard password ɗinka kenan. So abin da za ka yi shine za ka zo za ka yi locating na wannan, za ka taɓa edit. Za ka ga shine ma farko, ga nan edit, shi za ka taɓa edit. To idan ka taɓa edit zai buɗe. Idan ya buɗe, abin da sai ka lura da kyau, za ka zo nan system name, ga nan, sai ka zo saiti da system name ɗin, za ka ga Usman or something Hassan Usman. To kawai sai ka dawo da shi admin.
Admin kawai za ka rubuta, kawai sai ka rubuta admin kawai. So shi ma nan system username, shi ma sai ka rubuta admin. So sorry, wannan system name ɗin za ka iya rubuta sunan website ɗinka. Misali, zan rubuta Mamus Data. So wannan shi kuma username ɗin sai ka rubuta admin. Shi kuma wannan na uku shine za ku ga system token, za ku ga system token, to shine password. Shi kuma sai ka rubuta password ɗinka da kake so. Misali, ni ma duka zan rubuta admin saboda ina tutorial ne, duka password ɗin zai zo ɗaya na admin dashboard. Sai ka rubuta admin admin. So shikenan, kawai sai ka zo ka yi saving. Za ka taɓa nan wajen da aka rubuta go ɗin nan, shi za ka taɓa. To zaran ka taɓa go, ka riga ka yi saving. So abin da za ka yi kawai, sai ka sake, sai ka danna back, ka koma cikin cPanel ɗinka. Yanzu mun riga mun gama. Abin da za mu yi yanzu shine kawai za mu zo za mu buɗe website ɗinmu mu gani. So idan ka yo ƙasa, za ka ga user, za ka ga domain ɗinka. Yanzu misali, ga website ɗinmu nan, mamusdata.com.ng shine domain ɗinmu. So kaga ɗazu da muka buɗe, za ku ga error ya nuno mana. To amma yanzu bari mu buɗe ku ga. Network ne yake ɗan ba mu. So yanzu kaga ga yanan ya riga ya buɗe. Ya riga ya buɗe, ka riga ka gama uploading. Ya riga ya buɗe, sai dai kawai abin da za ku gani, za ku ga ga suna nan bai canza ba. Welcome to Coles Hub da da sauransu. To a bidiyo na gaba za mu yi muku bidiyon yadda za ku editing na homepage ɗin wannan homepage ya koma na website ɗinku, da kuma yadda za ku shiga admin dashboard ɗinku ku saita, da kuma yadda za ku cire. Yanzu misali, idan ka taɓa register, mu ɗan jira, network ne yake ɗan wannan. So yanzu dai successful, ga homepage ɗinku nan ya riga ya zo. Idan za ka yi editing na domain ɗinka, ka rubuta /login, za ka ga login page ɗinka, za ka ga ya zo da kai login page ɗinka. So kun ga yanzu currently not available. To amma kada ku damu, bidiyo na gaba za mu yi muku ko kuma za mu yi muku bayani yadda za ku gama editing na homepage ɗinku, site ɗinku ya dinga buɗewa direct. So sorry, bari /mobile. So kada ku damu, bidiyo na gaba za mu yi muku bidiyo yadda za ku yi editing na homepage ɗinku, yanda da zaran kuka taɓa register, mutum ya taɓa register, zai kai shi mutum inda zai register, da kuma yanda za ku saita admin login ɗinku da sauransu. Yanzu dai successful, mun riga mun gama installing na script ɗinmu, website ɗinmu ya buɗe. Za ku ga ga homepage ɗinmu. Idan muka riga, duk lokacin da muka rubuta domain ɗinmu, muka rubuta mamusdata.com.ng, zai riga zai buɗe. So bidiyon ya ɗan yi tsayi sosai har ya kai kusan.